Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik. Yanzu ko za mu ci gaba. Murmushi ya sannan ya koma ya zauna a saman kujeran shi. Kiran Kabesi Zan yayi yana juyi akan kujerar da yake a zaune. Kabesi, ina gaisuwa. Ni ne Zain Malik, sojan da ya kama karen nan ya watsa shi a bayan motar soja. Daga can sarkin ya ce masa, kotu ne za ta raba ni da kai yadda kuka kashe min jikana. Kabesi, Kabesi, Kabesi. A ɗakin da kuke ku huɗu ne, a cikin ku har da jikanka, wanda kuke cewa ya mutu. Na ji har ya isa gidan alƙali Habibullah Hayatullah a yaƙi. Ya yi ƙoƙari, an ce maka ni ma a sama nake aiki, ban san shirin mahaukacin ba ne? Ka gaya mashi, ya yi haukar shi, idan ya sake ya taɓa ko kaza ne a cikin gidansa Aisha, ka gaya mishi baki ɗaya sai ya ga yadda soja yake hauka. Kar ya sake a raina ya ɓaci ya taɓa iyalin Ayaki. Uwar shi da take Spain ita ce za ta tafi inda aka ce ya ci. Kabesi, iyalanka suna nan ƙasashen Turawa. Ni kuma ina da goyon bayan kowace ƙasa da gwamnatinta. Ka yi tunani idan na saka 'yan dabar ƙasar suka ba su kyautar mutuwa fa, ya abin zai kasance? Don haka ina yawan gaya mashi, idanuna suna kan shi. Aisha Abdulganiyu ce ta yi masa nisa. Idan ya sake na dake shi ba zai kuma farkawa ba, sai dai ya tashi a lahira. Kar ya sake mai idanu huɗu da shi, domin wallahi idan ya bari muka haɗu. Daga haka ya kashe wayar yana tsaki kafin ya sake murmushin gefen baki. Ya san duk sun razana mutanen da suka ga mutuwa da idanunsu tabbas ba za su iya yin abin da zai bayyana Imad yana raye ba. Duk da ya faɗa musu haka, ya san zai yi wuya su ƙara taɓa Aisha da familinta. Kallon Imad yake cika da batsewa. Na gaya maka kar ka sake ka yi abin da zai taɓa ka. Domin wannan yaron tun da mun ce ka mutu, matuƙar yaron nan ya haɗu da kai wallahi zai iya kashe ka da gaske. Don haka ka rufa mu asiri. Amma tabbas Titi Lofemi matarka ce, domin sai na san yadda ne na dawo maka da ita ta dawo mallakinka. Ɗan tauraron ta ya fi naka ƙarfi. Idan kana tare da ita za ka zama the highest population king a wannan kingdom ɗin. Baba, kana nufin ita ce sa'ar shi? In ji baban Imad. Of course, abinda nake nufi kenan, ita ce ƙaddarar shi kuma ci gaban arzikin shi ce. Ɗaukakar shi, duk namijin da zai aure ta zai samu nasara sosai a rayuwarsa, musamman prince ɗinmu. Wani irin farin ciki ne lulluɓe iyayensa. Amma ta ya bayan mun ce ya mutu za mu samu damar aura masa ita? Kar ku damu, za mu san yadda za mu yi. Baki ɗayansu suka yi shiru. Sai na kashe Zin idan na kama shi. Ji sakarai, kai da ya maka dukan tsiya ka shiga su ma kwanaki, don haka batun kashe shi ba naka ba ne ba, ba kuma zai zame maka abu mai sauƙi ba. Matukar ka ce za ka kashe shi, ƙarshe kai za ka mutu. Ina jin kakan shi yana dariya, domin ya tsani ganin Imad yana kuri ga namiji har namiji. Wannan abin yana mishi zafi a zuciyarsa duk yadda so yi magana, amma sai ya share kawai yana kallon lusarin jikansa. Kallon garin Kano take kamar ta yi ihu, domin wannan shine karan farko da ta zo arewa. Shakar iska ta yi tana faɗin, "Wow, Allah ka sa garin su Zin ne nan ɗin." Haka kawai ta ji babu daɗi idan kuma ba nan yake ba fa. A hankali take jan jakarta. Dr. Aisha Abdulganiya Ademola Adesko. Gida kai ta tana faɗin, "Yes sir. Ni soja ne." Ɗaura fuska ta yi tana mai ɗauke kai kamar ta ga abin da ta tsana. Za ki zauna a cikin barak ne, kina zuwa asibitin Dawanau. Wani ‘yarku ne da za ku dinga saka ni a gaba kamar wata jaririya? Sorry ma, aiki na nake yi. Aikin Zain Malik dai ko? Ta faɗa a matuƙar fusace. Taɓa baki yana barin wurin. Kayanta ya kwaso, sai masifa take yi, gashi ta sha hijab har ƙasa, tana faɗin, "Wallahi sai na kafta mishi rashin mutunci, na rantse ba zan ƙyale shi ba. Mutum sai ka ce shugaban ƙasa ya ta zuba min mulki da rayuwata, to wallahi ba zai yiwu ba, kun ji na gaya muku. Mutum sai ikon tsiya dan kawai ya ga bana magana, na rantse sai ya ga rashin mutunci yadda bai taɓa zata ba." Shi dai abin da aka saka shi kawai yake yi, sannan bai bi ta kanta ba. Sun yi tafiya har barak ɗin inda ya kai ta wani gida, ba laifi yana da girma sosai daga waje.
A cikin gidan kuma three bedroom ne madaidaita, sai kicin, kowanne ɗaki da ban ɗaki a ciki. Gashi ma akwai matata da ƙanwata za su zo gobe, sai ku shiga kasuwa tare, in ji yallaɓai. Wai ki duba ɗaya daga cikin ɗakunan, za ki samu saƙon shi a ciki. Na tambaye ka ne? Ta faɗa tana kallon sa. Ina jin kima. Ina shi shugaban naku yake? I'm sorry ma, aiki na kawai nake yi. Wallahi ba zan ci ga inda yake ba, domin ni ma umarni aka bani daga sama. Ta faɗa tana jin masifa a ranta. Idan ka je ka gaya wa mutanen sama da kai ɗin ban iya kwana a gida ni ɗaya ba, ta faɗa tana wucewa ɗaki. Don hanyar da za ta ƙure su ta yi, amma baki ɗaya sun ƙi kula ta. Tafiya ya gidan shi can, sai gashi tare da ƙanwar matarsa, budurwa ce irin masu shege rawar kan nan. Tun daga shigowar ta Titi ta fahimci ba wani shiri za su yi ba. Amma kuma abin da ya ƙara sanya ta jin za ta zauna da ita shine yarinya tana zuwa ya fara ƙoƙarin aiki a gidan. Gashi sun kawo mata abinci har kula uku da 'yan ƙananan robobi masu kyau. Komawa ya kawo tabarma don duk suna tsaye ne. Share gidan ta ita ma Titi da ke ba ƙazama ba ce, a tare suka gyara gidan. Sannan ta shiga ɗakuna, a nan ta samu baƙin ledodi. Kuɗi ne a cikin shi. Tana gani ranta ya kuma bala'in ɓaci, ta ce, wato ya mai da ni mayar ko? Don haka ta cire wanda hannunta zai iya cirewa ta fito. Please brother, ko za ka sayo min katifa da labule da kuma bucket da buta? Sai ka duba, ban san yadda zan maka bayani ba. Babu komai, kowa inda zan saka cajin laptop ɗina ne babu, ballantana kuma wayata. Ok ma. Har zai fita ta kuma tsayar da shi, ta koma ciki da sauri. Bin mazaunan ta yi da idanu ya haɗe yawo, a ransa ya ce, dole sa ya killace ta. Bala'i, kaga kaya. Ɗauke kai yana kallon ƙasa. Irin waɗannan su ake janyo yaƙi babu gaira babu dalili a dalilinsu. Sake miƙa masa ta yi, ta ce masa, har da kayan ruwa. Gobe zan yi list ɗin abin da babu, sai mu tafi kasuwar. Ok ma. Yana fita a gidan zan kira shi. Adam, ban saka ka akan hidimar Aisha don ka saka mata ido haka ba. Gobe insha Allah za a dawo da su Faruk, don haka ita wannan yarinyar abinci mai kyau amma guba ce ga duk wanda ya ci. Don haka kawai aiki na saka ka, ba aikin da zuciyarka take ƙoƙarin saka ba. This is my order. Okay sir. Dan ya samu labarin haka a wurin Faruk, dan shi ma a nan Kano yake. Ya fi yarda da Faruk sama da Adam ɗin, domin baya iya cire idanunsa a kanta. Jikinsa ya yi sanyi sosai, don haka ya shiga gari ya saya mata duk abin da take buƙata, sannan ya dawo cikin gidan. A nan ya samu tana zaune sai kallon agogon hannunta take. Suna zaune masu haɗa wuta suka shigo. Aka shiga aiki babu ji babu gani. Ita da ƙanwar matar Adam ne mai suna Farida suka shiga ɗakinta bayan an gama haɗa wutar da aka saka labulayen. Da ke akwai wani farin ƙarfin na saka labula ya sa ba su sha wahala ba. Sannan suka fita, ruwa Adam ya kawo jaka uku sannan ya fita. Sai da ta yi wanka ta gabatar da sallah sannan ta sauya kayanta ta fito falo. Ta zuba abinci, first time a rayuwarta da ta yi ido biyu da garau-garau. Gashi man gyaɗan kuli-kuli ne zalla. Kallon Farida ta yi da take ta jin broken English. Ta ya ake cin abincin? Ta tambaye ta cike da mamaki. Ita ba wai shinkafa da waken ne bata taba ci ba. A'a, sai dai bata taba ganin haɗin ba a rayuwarta. Baki ɗaya abincin ƙasar uwarta da na ƙasar Turawa ta iya ci. Banda su bata iya cin komai ba, sai kuma white rice and stew, plantain da kuma chips, sai dodo da bread, wani dafuwar wake ce da yake jin manja da soyayyen plantain chips. Waɗanda suke wuraren Yarbawa su kaɗai ne za su san haka. Sai kuma sakwara. Dariya Farida ta yi sannan ta ɗauko man gyaɗa da lettuce ɗin da ta yanka tare da albasa da kuma green pepper ta haɗa mata, sai Maggi Star ta fasa mata ta barbaɗa mata yaji da man gyaɗa a kai. Kar ki damu, ki ci, yana da daɗi sosai. Kallon abincin ta yi sannan ta juya ta fara cin shi a hankali tana kallon Farida kamar an saka mata bindiga a wuyanta. Tana tauna shinkafar ta yi laushi, ita kanta waken da Maggi Star ɗin aka dafa ta. Wow, adorable, delicious. Ai kuwa ta fara ci take tana gyaɗa kanta. Ta ya ake dafa abincin nan? Na manta ban ce ya saya mana risho ba. Allah ya kai mu gobe ai sai a siyo. Farida ta gaya mata haka. Haka ta ci abincin ta ƙoshi ta yi nak, sannan ta miƙe ta kai kicin, Farida ta amshe ta. Ta kai ita kuma ta ciro laptop ɗinta. Na gode sosai, ba damuwa. Zama ta fara aikinta, ba ta gama ba ta ga wani saƙo an turo mata. Babe, ina kike? Wayarta da take kunne ya ƙara.
Ɗauka ta yi, ba ta taɓa ganin kira ba sai yau, don haka ta yi tunanin scam ne. Sake kiranta aka yi, ta ɗauka a fusace, "Ba na son damfara da wayona." Yes, da wayonki tabbas. Ki kiyaye kanki da ba da labarin inda kike, domin ana bibiyar lamarin ki ne. Look, waye kai wanda kike nema? Uban waye kike yi wa tsaki? Waye kike yi wa tsaki na ce ina tambaye ki. Yadda yake mata tsawa ya sa ta fashewa da kuka. Ai ni ban san kai ba ne ba. Idan wani ne haka zaki ci zarafinsa? A azin kashe wayar yayi, ta ci gaba da kukanta da ke a sakalce take tura komai ta ci gaba da kukanta. Sake kiran layin yayi, ta kalli wayar ta ɗauka cikin shashshekwa kuka ta ce masa, "Kai haƙuri, ba zan kuma ba. Ya isa haka, ya wuce. Kin ƙoshi kuwa?" Kamar yana gabanta ta yi nodding kanta. I don't like body language. Kin ƙoshi? Ki mun magana. Me kika ci? Murmushi ta tana kallon Farida. Tashi ta ta kashe komai, sannan ta koma ɗakinta ta kwanta a saman katifarta. Ina jinki, sai murmushi kike, me kika ci? I wish da kana kusa da ni ne. Sannan in ji ɗumin sexy body ɗinka. Sai na fi baka labarin abin da na ci. Ko kuma harshen ka ya baka labari. Na Isha, gaya mun me kika ci. Ta faɗa cikin wani irin voice sak na childish. Ina jinki. Dad Bele ya ƙoshi kuwa? Yana missing wanda zai grabbing ɗin shi ne. Dai kawai. Okay, let me hang up. Zain, yes ma. Me yasa ka yi min haka? Ta tambaye shi. Muryanta yana rawa. Kin manta kin tambaye ni? Do I need you in my place? But you, Aisha, don't like this name. Ka kira ni da na farko da ka fara kirana. Ta faɗa a sanyaye. Yadda ta yi maganar har cikin jikinsa ya ji, sai da ya ji harbawar zuciyarsa. Me kike buƙata? I want to see you. I'm far away from home, so ba za ki iya gani na ba. Me yasa ka saka idanu a kaina har haka? Ina son ki shiri ne, ki daina bin mata da maza. Zan me yasa kake tunani haka? Idan zan aikata laifuka da zunubai, ba na fatan na aikata lesbian ya zama ɗaya daga cikinsu. Please ka daina jifana da kalamanka, yana karya zuciyata. Ok, zan yi tunanin yarinyar da na haɗu da ita cinyoyinta a waje ta saka matsatsin kaya, na yi tunanin ta Allah ce? Haka kake tunani ko? Me yasa kake taimaka min tun a Denmark? Ina da ra'ayin hakan ne, kuma na taimaka ne kawai don ina son hakan. Me yasa ka taimaka min a asibiti? Saboda grandmother na ta ce in taimaki kowa, ko mace ko namiji. Ranar festival fa, shi kuma ina buƙatar yanayi ne. Ke kuma kika bani haɗin kai. Zain kai ko? Kashe wayar yayi, ta bi wayar da idanu. Lamo ta yi a saman katifar tana ƙara jin wani irin kewarsa. Ba za ta iya karya na Zain ya ɗauke mata komai na tunaninta ba. A hankali bacci ya gaba da ita. Bata farka ba sai ƙarfe 7 na dare. A gurguje ta yi alwala ta yi sallah, sannan ta fito ta samu Farida tana game da wayar ta Nokia. Zama ta tana faɗin, "Baki tashe ni ba. Na ga akwai gajiya a tare da ke ne, shi sa na baki ki huta." Ok, na gode. An kawo abinci, gashi nan tuwo ne. Ok, sai lokacin ta tuna bata gaya masa abin da ta ci ba. Haka kawai ranta ya ɓaci. Kawo mata abincin Farida ta yi da plate ta zauna. Ta zuba mata malmala babba na tuwon shinkafa miyar kuɓewa. A hankali ta fara cin abinci, ita ma Farida ta zuba nata har da yajin daddawa. Zuwa jibi idan an gama gyaran gidan nan, matan barrack ɗin nan za su zo. Please Aunty Aisha, kar ki zama one of them. Wallahi ba su da kamun kai, ba su da nutsuwa kwata-kwata. Please ki tsaya a nan inda uncle ya ajiye ki. Duk abin da kike so, lalle ko kitso, ki min magana zan kawo miki wadda za ta yi miki har gida. Kin ji ko? Kaso barrack ɗin nan zan shiga kuma in nemo miki duk abin da kike so. Na ga kina da wayewa sosai. Please ki yi amfani da haka ya ja miki mutuncinki. Ba tona asirin ciki na zan miki ba. Wallahi mijin Maryamu yana neman mata. An sha zuwa a gaya mata ta ce ta sani, ba ta son magana. Hakan bai hana a yi ta gulmar mu a cikin barrack ɗin nan ba. Please kar ki sake wani ya san gidanki har ya san damuwarki. Da farko tana ganin Farida like 'yan matan nan ne masu shege rawan kan bala'i da rashin kintsi. Amma yanzu ta fahimci nature ɗinta ne, domin ko magana da take mata za ka fahimci akwai rawar kai a cikinsa. Amma deep inside her yarinya akwai nutsuwa. Na gode sosai, insha Allah zan yadda kika ce. Adam ɗan Damaturu ne, haka matar shi Maryamu ita ma 'yar can ne. Tana da haƙuri da kirki, amma bai hana Adam biye-biyen matan banzan shi ba. Haihuwan tagwaye da ta yi ne aka ba su Farida, ita kuma Ta iya lalle na solatif da hena da kuma kitso, amma bata nuna wa Titi ta iya ɗin ba. Sana'ar Anti Maryamu a barak ɗin dilka ne da gyaran amare, amma a haka sai an yi gulmarta, duk gyaranta bai hana mijinta neman mata a waje ba. Ita kanta Titi zama da Farida ya sa ta soma ƙamshin da yake jikinta. Suna gama cin abinci ta ce mata, "Ana zafi, bari na yi wanka." Ok, haka ta shiga ta yi wanka. Bayan ta saka ƙananan kaya ta fito falo suka ci gaba da hira. Inda ta saka musu wani fim ɗin Yarbawa na gargajiya, suna zaune suna hira. Ita ma Farida ta tashi ta shiga wanka. Sai da ta fito Titi ta ce mata, "Ƙamshinkin nan yana da daɗi. Na gode sosai. Gidanmu ana gyaran amare na jiki. Idan kina so Anti Maryamu za ta miki." Ita kanta bata san wani irin sa'a ta yi Allah yake haɗa ta da mutanen kirki haka ba. Sai 10 suka bar falon suka koma ɗakinta. Kwanciya suka yi, ita Farida ta kwanta a tabarma ta yi filo da katifar. Wayar Titi ne ya ƙara, ɗauka ta yi a hankali ta saka a kunnenta. "Zain, Nana Isha, za ki barci ne?" Na ci abinci mai nauyi ne, shine nake jin bacci." "Oke, me kika ci? Kin ga ɗazuma ba ki gaya min me kika ci ba." "Rice and beans, sai lettuce da tumatir da onion, sai fefe da Maggi Star." "Ya yi daɗi kenan, wallahi mugun daɗi ma. Za ki koyi cin abincin Hausawa kenan. Ki yi addu'a Allah ya baki mijin da bai kai na haɗuwa ba." "Zain selfish. Ai sai dai na samu wanda ya fi ka. Wallahi matashi haɗaɗɗen gaye mai lafiya ba irin ka ba." "Kina tanka min ne? Kafin ki samu saurayi irina sai kin sha matuƙar wahala." "Malam, babu wani wahala da zan sha domin samun irin ka bai da wani wahala." Can ƙasa ƙasa ya ce, "Sai na karya wuyar mutum kuwa da Hausa. Ka ce wani abu ne? Nuna ce miki fatan nasara." Wani kasalallen ajiyar zuciya ta sauke, ta yi lamo kamar mage, sannan ta ce, "Zain, komai ya goge a kaina, sai last night ɗinmu nake ta tunawa. Ya ƙi barin brain ɗina ya huta." "Wani last night ɗin kuma?" Ya tambaye ta cikin basarwa kamar bai san abin da take magana a kai ba. "Zain, Nana Isha, I miss you," ta faɗa cikin matsanancin kuka. Wura mata iskar bakinsa ya fara magana cikin wani irin salo. A hankali ta ƙara fashewa da kuka. Ta ce, "Zain, ba shi nake buƙata ba, kai nake buƙata. Ki yi haƙuri, ba zan iya auren ki ba Aisha Abdulganiyu. Ina da zafin kishi, ina tuna abin da na gani a wayarki kin tura wa Imad tsaraicinki. Matar da zan aura ba na son ko hannunta wani ɗan iska ya riƙe. Ta ya zan iya rayuwa bayan na san wani namiji ya miki abin da zan miki? Ta ya zan iya kwanciya da ke bayan na san wani namijin ya riga ni kwantawa da ke? Aisha, zan iya haƙuri idan iya mata kawai kike bi, amma namiji fa. Bayan na san duk tanadin da na yi miki wani ya jima da miki. Aisha, wallahi tallahi matar da zan aura ba na fatan wani abu ya haɗa ta da wani ɗa namiji. So batun aure babu, ina miki haka ne saboda ki nutsu, idan kin samu wani kawai ki aure." Daga haka ya kashe wayar. Duk da Farida bata san me ya gaya mata ba, sai dai kawai ta ji kukanta har bacci ya kuma yin gaba da ita. Yana tsaye riƙe da mug na tea yana sha, ya harɗe kafarsa akan ɗayar domin abokin shi na wandon shi ya ƙi bashi haɗin kai, sai wani uban tsalle yake masa aka. Baki ɗaya ya rasa wanda zai taimaka mishi da matsalar shi. Kawai ya yi deciding kiran Abul. Da ke tsautsayi ya ritsa shi yana kiran shi yana shiga, Abul ya ɗauka. "Mutumin ka boya, ya garin?" "Abul kai, ina cikin damuwa. Ina son ganin ka nan da kwanaki 3 kawai. Zan gaya maka dai abin da yake faruwa ne. Kana lafiya kuwa?" "Lafiya nake amma ba lau ba." Bai gaya masa da waye hakan ta faru ba, amma ya gaya masa ya kwanta da mace. "Abul, wallahi ban taɓa zina ba, kuma ita ma ban kai ga zinan da ita ba. Abul, yarinyar ta haukace min, za ta mutu idan ban aure ta ba." "Shege, ka matse musu nonuwan 'yar mutane kenan. Nana, a duniya ina ganin 'yan iska da shegu, kai ubansu ne duka. Yanzu dai ba ni labari. Me ya faru? Kissing ɗin 'yar mutane ka yi kamar matse mata mazaune ko kwalashe ta kawai kai? Uban waye ya hana ka jefa wa ƙuri'a? Ezen? Abul, zan ci ubanka idan ka kuma ce min ɗan iska. Duk wanda zai gaya min haka don uban ƙaryata shi zan yi, amma da bakinka ba zan iya ƙaryata ka ba. Please Nana, kar ka kuma kusantar zina, ka ji ɗan uwana?" Sai ya ji kunyar Abul ta bala'in kama shi. Har ya ji da ya sani bai sanar da shi ba.
Cikin wata irin kasalalliyar murya Zain ya sake cewa, "Abul." Zain, meye? Ya tambaye shi cikin damuwa. Ban san na ƙarya zuciyar wani, amma na rasa yadda zan yi. Sosai suka yi magana akan abin da ya shafi Zain ɗin, amma yana tsoron ya gaya wa Abul cewa ai Aisha ne. Billahi lazi babu abin da ba zai hana Abul tattaki ya ci uban shi ba har garin da yake. Da haka suna gama magana Abul ya ce masa, "Zan baka nima min gidansu yarinyar na Aisha ba ne?" Basar da abin ya kamar bai ji abin da ya ce ba. "Nani, dan ubanka ba za ka gaya min adres ɗin Aisha ba ne ko me kake nufi? Oke, ni fa ban haɗu da ita ba. Kuma ni da na tafi farautar rayuwar wani, ina ruwana da wata mara kamun kai can? Abul, akwai 'yan mata a arewa. Akan me sai ka nemi wata ƙabila bayan ga matanmu nan masu surar jiki mai kyau da nutsuwar asali da tarbiyya irin ta Malam Bahaushe? Don ubanka, tun kafin a yi uwar mai sabulu balbela take da farinta. Za ka gaya min inda zan same ta ko sai na ci ƙaniyanka? Ina jin ka, ƙarshe dai ka ce za ka ci ubana ko? To na gode Allah, ka zagi ubana son ranka. Idan ban rufe ido na ci ƙaniyanka ba, Allah ya tsine min. Za ka gaya min inda zan samo ta ko sai na yi maka rashin mutunci? Kai, ina gaya maka gaskiya, yarinyar nan kawai ka manta da ita. Idan na yarda Allah ya tsine min. Me kake nufi da manta da ita? To, ina zan samu labarin ta ni? In dai ba so kake na zama wildog ɗinka ba. So ni ban san inda zan ganta ba. Don ubanka, idan na samo ta ka yi min iskanci, ka ga yadda zan yi da kai a garin Kaduna." Gida ya kashe wayarsa. Murmushi zan ya nufi wurin da ya saka yar abin boxing ɗin shi ya fara yana kallon Abul. "I'm sorry friend, Titilofemi ba kowa ba ce, amma kuma ba taka ba ce ba, domin tana buƙatar nagartaccen namijin da ya san darajar kansa da kuma tata rayuwar. Ba wanda yake sha'awar ta. Abul, kai womanizer ne, kana da bala'in son mata, mace ɗaya ba za ta taɓa isar ka ba, don kamar sakwara haka kake, cinye su kawai za ka yi, kuma ba ƙoshi za ka yi ba, banza mai riƙe hannu." Da asuba suka tashi, duk suka yi sallah, sannan Titi ta ce mata, "Mu kwanta, an jima sai mu tafi kasuwar ko?" To, kwanciya ce tana kallon wayar. She expect him to call her. Limshe idanunta ta yi, amma kuma bata san dalilin da ya sa bai kira ta ba, sannan idan ta kira shi me za ta ce masa? Me yasa zan bai ba ta haushi idan ya mata wulakanci? But any single word ɗin shi tana ɗaukar ta a matsayin gyara mata kuskuren da ta yi ne. Lumshe idanu ta yi, ta ce, "Zu." Murmushi ta sake, ta ɗauki wayarta ta sauke ajiyar zuciya. "Baby," ta furta a hankali, "this girl, you want to kill me." "Me yasa zan kashe ka? Sunan da kika kira ni da shi, so kike mutane su fara min kallon mai saka pampers ko?" Ta ce tana murmushi. "Menene asalin sunanka na tribe ɗinka?" Murmusa mishi ta yi tana narkewa a jikin matashin fula. "Baby, sunana Titilo Femi. I will forever give you thanks to God." Kina mishi godiyar kuwa? "Baby, haɗuwana da kai ya sa na tuna da girman suna. Ina mishi godiya da ya sa maka tunanina. Na gode masa sosai. Look at your mouth. Ya iya magana kamar wata ta Allah. To da ba ta Allah ba ne? Idan kina magana sai ki ta magana ƙasa-ƙasa. Kina kusa da ƙanwar matar Adam ne? Ɗauki blanket ɗinki ki koma falo, ina son magana da ke ne." "Ok baby boss," ta faɗa tana ɗaukar matashinta a tabar ɗakin. Tana koma falon ta shimfiɗa tabarma ta cilla filo ta kwanta. "Gani a falo, ya abokina, wasu abokanka?" Can ƙasa ƙasa ya ce mata bobs ɗinta. Wani yar ta ji tana mai cire wayar a kunnenta na 4 second kafin ta ce, "Hmm, ka ce? Kin ji me na ce? Zain, ba na son relationship ɗinmu ya lalace gaba. Ka ci gaba da kira na karuwa. Please ka bar haka, kar ya ɓata sauran mutunci na da ya rage a idanunka." Murmushi ya yi sannan ya ce mata, "Fito indirect ce kina tsoron kar na ci gaba da kiran ki karuwa ne. Yes, na fahimci haka. But do you miss me? Idan na ce na yi missing ɗinka, it was like I'm joking. Amma na san na yi missing ɗinka sosai. Allah ya baki miji nagari wanda bai kai ni ba." Tura baki ta tana ƙananun maganganu. Hammaye yana faɗin, "Ke ni bacci nake ji, sai an jima." Ok, jin yadda ta yi maganar a daƙile ya sa shi fara mita da jaraba yana gaya mata magana. Shiru tai bata kula shi ba, ƙarshe bacci mai nauyi ya yi gaba da ita. Ya fahimci hakan ne ta hanyar yadda take sauke ajiyar zuciya cikin bakinta.
Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kamin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade